Zan ci gaba da bayani da nake akan yadda mai ciwon suga zai lura da kanshi a lokacin azumi. A yau za mu yi bayani akan yadda mai ciwon suga zai ci abinci. Ka sani kai mai ciwon suga, a lokacin azumi ba wai za ka canza yanayin da kake cin abinci ba ne, ba wai za ka ci abu da yawa ko ka ci abubuwa masu suga ba ne. Kamar yadda na saba ba da shawara, a ci abinci kaɗan da ganye da yawa, a daina duk abu mai suga, a ci kayan itace wanda ba su da suga, wanda suke da suga da yawa a bari. So haka kuma za ka ci gaba da yi. Mun lura cewa a lokacin azumi waɗansu sai su haɗa abubuwa masu suga sosai, kayan itace mai suga sosai, ita lemun kwalba da sauransu ana ci, hakan nan zai sa suganka ya tashi. So dole ne ka ci gaba da bin doka da aka gaya maka na cin abinci. Na gaba kuma, dole ka sani kai mai ciwon suga, kar ka tsallake suhur, ka tabbatar ka yi suhur. Me yasa ake faɗa haka? Mai ciwon suga baya da cikakken reserve a hantansa. Don baya da cikakken reserve a hantansa, in bai yi suhur ba, muddin ya kai ƙarfe 1, 2, 3, sugansa zai yi ƙasa, sai ga ya gagara ƙarasa wannan azumin. Ba kamar kowa ba ne, wanda dai ba su da ciwon suga haka baya faruwa. Tabbatar ka ci abinci lokacin suhur kuma ka sha ruwa, domin an lura cewa lokacin azumi a wannan ɓangaren duniya ana zafi sosai. To ya kamata ka tabbatar ka sha isasshen ruwa wanda zai taimaka maka da azuminka, domin mai ciwon suga muddin ruwan jikin shi ya kasa ya kai wani level, zai wuya ya iya azumin. Za ka ga yana jin jiri, yana faɗi da sauransu. Muddin an kai lokacin buɗe baki, ka fara sha da abubuwa masu ɗan ruwa-ruwa kamar kunun ɗan zafi, kunun garin dawa, kunun garin gero, kunun acca, abu mai ɗan ɗumi dai hakan nan. Sai ka fara karyawa da abu mai ruwa-ruwa. Bayan wancan lokacin kuma sai ka ci ainihin abinci, a ci kaɗan, ganye da yawa da ita ko kifi ko kaza ko talo-talo, ba mu son jan nama kamar yadda na yi bayani, ko ba haka ba? So in ka lura, mai ciwon suga, ka ci abinci sau nawa? Sau uku. So haka muke so, ka yi suhur, ka lokacin buɗe baki ka ɗan samu abu mai ɗan ruwa-ruwa kamar kunun ɗan ɗumi-ɗumi hakan nan, sai kuma can da dare ka ci ita abinci. To a sani cewa lokacin ita cin abinci kar a haɗa kayan itace masu suga sosai. In za ka ci abu, ka tabbatar cewa yawancin kayan itace ba masu suga ba ne, banda mangwaro, banda abarba, banda gwanda. Kuma in za ka haɗa abubuwa masu zaƙi, kar ya wuce guda ɗaya. Kamar in lemu ka fi so, ya zama lemu ɗaya, sauran su zama ba su da suga, kamar ita cucumber, kamar ita avocado pear, kamar ita yalo da sauransu. In ayaba ne ma, kar ya wuce ɗaya. Mai zaƙi dai kar ya wuce ɗaya a cikin ‘ya'yan itacen da za ka ci, don in masu zaƙi sun yi yawa suganka zai tashi. So in ka bi wannan dokan za ka samu da sauƙi a lokacin azumi. A zancen magani kuma, dole dukkan ku wanda suke da ciwon suga kuma wanda suke iya yin azumi su samu likitansu ya gyara musu magani. Don in baka gyara magani ba, maganin zai iya kasawa ko maganin zai iya yin yawa. Ina da fatan za ku bi shawara na. Muddin kun bi shawara daga yadda na fara bayani zuwa wannan bidiyon da na yanzu, kuma shi ne ƙarshen bidiyo akan yadda mai ciwon suga zai lura da kansa a lokacin azumi, gaskiya za ku samu da sauƙi.